Rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna yi salati zuwa ga Annabi Muhammad, sira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Insha Allah, samar na hutuban mu na yau ko maudu hutuban mu na yau shine kaifa nasta'iddu wa nukhattitu li shahr Ramadan al-qadim al-mubarak. Yani za mu yi preparation kuma mu yi shiri ma Ramadan wanda ya kusa. Ramadan ya kusa da mu ma mun kusa da Ramadan. Don yanzu abun da ya saura daga ba zai wuce sati 2 ba. Kuma duk da aka ce babban bako yana zuwa, dole ne sai mutum ka yi preparation, ya ne zaka karba wannan bako. Da ba ka da preparation, birin ga maka, ai ba za ka samu riba wannan bako ba. Kuma bako na Ramadan ya fi kowane bako, don shi ne mafi alkhairi watanni a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin suratul Baqara, ya ce, "Alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wata a azumi Ramadan ya zamanto wajibi, ya zamanto farila gare ku, kuma ba ku kadai ba ne, ko al'umman da suka gabata ma aka ne muka mai da Ramadan ya zamanto wajibi kuma farila gare su. Sabo kuma ne shine ana kira shari'u man qablana, shari'a na generation waɗanda suka gabata, waɗanda sun riga sun wuce. Kuma haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Amma kan da suka yi Ramadan namu ba kamar irin namu ba ne, kuma irin namu da nasu akwai babanci sosai. Kuma Allah ya ce hadafi, objective aim, abun da riba, abun da Allah subhanahu wa ta'ala yana so mu ci a sai riba cikin watan Ramadan shine menene? La'allakum tattakun, summary kenan. Yana so mu karu a cikin imani kuma da takwa, ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin watan Ramadan ka ci gaba da keriya, cikin watan Ramadan kana giba, kana zalunci, munafinci, komi da komi kana yi, ba ruwanka, kana yi maganganu na alfasha. Ka ci gaba da zina, kana ci haram, kana yi doping, kana fawana, kana komi da komi. Wallahi baka yi azumi ba, wasa ne kana yi. Amma inda tsoron Allah naka, level na iman naka yana karuwa, bi ma'ana, masha Allah, ibada naka ya zama to karbabbe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Manzon Allah sallallahu ya ce, "Man sama Ramadana imana wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Hadisi mai lafiya. Manzon sallallahu ya ce, duk wanda ya yi azumin Ramadan da imani, ba wai saboda mutane a ce kana yi ba ne. Bari ga maka wani logic. Inda kana ibada, kana yawanta da ibada, kana sallah, kana nafila, kana yawanta da azumi, dole ne mutane za su sani. Kuma mutane za su ce, "Masha Allah, wani mai jin tsoron Allah ne, yana azumi." Kuma wanda ba zai hana maka komai a wajen Allah ba, saboda ikhlas naka. Amma inda kana yi saboda mutane, masha Allah, a ce masha Allah yana yi, a maka yabo, a yi komai da komai, a ce masha Allah, shi yana jin tsoron Allah, za a fada ma ba za ka samu komai a ran tashi alkiyama. Me yasa ba za ka yi saboda ka ci riba guda biyu, ka yi ma Allah, kuma dole saboda kana yi mutane za su sani, kuma za su yi magana, kuma magana nasu bai dame ka ba. Saboda shine mutane na Allah subhanahu wa ta'ala na gaske, abin da suna yi, inda kana yabe su ma su ba su so. Don abun da suna so shine abun da yana waje Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya yi Ramadan imanan da imani, wa ihtisaba, ihtisab shine kana yi abu ba wai saboda riya ba ne, kana yi ne saboda Allah. Kana so Allah ya karba wannan ibada hannunka, kana so Allah ya baka gida aljanna, kana so ka zama mutum na Allah subhanahu wa ta'ala. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbika, za a yafe maka zunubinka gaba daya. Kuma hadisin da aka rawaita a cikin Sunan Ibn Majah ya ce manzon sallallahu ya ce, "Inna shahrakum qad hadarakum." Wannan shahr naku, shahar shine watan ku na Ramadan kenan. Saboda shuhura na Ramadan, manzon sallallahu bai sa sunan, ya ce, "Inna shahrakum qad hadarakum. Hadha shahrukum, hadha qad hadarakum." Wai watan ku ga wannan wata, babban wata shine Ramadan, ya riga ya zo kuma ya same ku lafiya. Kuma ya ce a cikin watan Ramadan akwai dare guda daya ya fi dare abin 1000, that is 1000 nights. Shi ne equivalent to 84 years ko 83 years, wata shekaru abin 83. Idan ka yi ibada cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta maka kenan. Bi ma'ana, idan ka yi nafila ko ka ba da sahur ne, kuma ka ba da iftar ne, ko Qur'ani ka karanta, za a baka lada wanda ya yi wannan ibada watanni guda 1000. Allahu Akbar. Sai manzo Allah sallallahu ya ce, "Man hurima khairuha qad hurima alkhairu kullu." Duk wanda aka hana shi bai samu, ya zama to mahrumu, wanda bai ci riba Ramadan ba, bai samu albarka na Ramadan ba, bai samu magfira da rahma na Allah a cikin watan Ramadan ba, Wallahi Allah ya riga ya hana shi daga kowane alkhairi na duniya kuma da lahira gaba ɗaya. Wa man hurima khairuha, duk wanda aka hana bai samu, ya zama to mahrum, bai samu alkhairi na Ramadan ba, fa huwa mahrum, ai shi da ma mahrum ne. Kama tariku salat, wanda bai yi sallah ba zai samu rahama. Idan ka ce ke mahrum ne, idan musulmi suka yi addu'a, ke ma kana cikin musulmi, ba za ka samu ba. Idan manzon sallah zai shafa ran tashar kiyama, ba za ka samu ba. Idan mutane waliyai Allah za su yi shafa ran tashar kiyama, ba za ka samu ba. Idan Allah yana yi magfira, ba zai baka ba. Yana daga darajar mutane, ba zai baka ba. Saboda menene? Fa anta mahrum, kai mahrum ne daga haram kenan. Za a haramta maka komi da komi. Subhanallah. Saboda shi wata Ramadan ba abin da ana wasa da shi ba. Kuma a ƙarshen da kawo wani kissa, na taba na kawo ma'ana, na ga zai ke so uku yanzu don an buɗe masallaci, na ga this our third year. Shi ne a US akwai competition da suna yi yearly. Kuma wannan competition, duk wanda ya ci za a ba shi dama ya shiga cikin store, kuma da ya shiga zai iya doci duk abin da yana so ya tafi da shi. Ko da abu yana da tsada ya menene, ba ruwansu, za ka tafi da shi. Amma ko wani yaro matasa aka shi yana so ya shiga cikin wannan competition, sai ya yi watanni guda 6 yana shiga store, irin store a ce iri Next ko Shoprite aka da muna da shi a Nigeria ko a Abuja, Sahad Store aka. Sai yaro yana shiga cikin wannan store, yana shiga kowane rana, sai ya yi watanni guda 6, kuma yana rubutawa wajen da sun ajiye abubuwa mai tsada sosai. Yana rubutawa plan da maganan da na yake na plan kenan. Ya kamata kana da list na Ramadan, duk abubuwan da kana suka yi. Sai wannan yaro yana rubuta, sai ce ga wannan abu zai ke $1,000, an sa wani ɓangare haka, ga wannan zai ke 2000, ga wannan zai ke haka, ga washing machine, ga deep freezer, ga AC, ga komi da komi. Sai ya riga ya rubuta ya gama, sai ya je ya biya kuɗi, ya yi registration, kuma ya ci as a first na farko. Sai aka ne aka ba shi dama, ga media, ga kowa da kowa, an ce ya shiga cikin store ya cire duk abin da yana buƙata kuma abin da yana so. Kuma haka ne yaro ya shiga, yana ta kamawa abubuwa mai tsada, har ya kira within one hour ya riga ya cire abubuwan da zai kai millions na dollars. Sai abu ya dame su, ga idanunsu ya yi ja, amma ba kamar Najeriya ba ne, ba hana shi ba. Har ya gama da 2 hours na shi, awa guda 2, sai da zai tafi, kuma an kawo mashi trailer ma ya tafi da kayakin shi. Subhanallah. Saboda strategy kenan, yana da plan. Sai aka ce dole za a yi mashi tambaya, zai ba da jawabi, kuma a yi mashi interview. Kuma aka yi interview, aka ce yaro ya kai da yawancin mutane suna zuwa na ba sa su samu komai ba, saboda za su rikice ne. Za ce shiga ka dibi abun da kana so, amma za a rikice, daga bayan wani zai fita da abu na $1000 ko abu haka, amma kai ka tafi da komi da komi, ya za a yi da al'amarinka? Sai yaro ya ce ni na yi watanni guda 6 ne ina shiga wannan store kowane rana, kuma na rubutawa abubuwa mai tsada. Haka ne suka ce, "Oh my God." Ka san kamara nasu kenan. Ya ce na rubutawa, saboda shi ne bayan da na gama na yi capture komi da komi yana kaina, kuma na je na sa kuɗi na yi registration kuma na ci. Saboda shi na dace. Duk wanda yana so ya dace a cikin wata Ramadan, kai ma ya kamata kana da list yanzu, list na Qur'ani, na tafsiri, na buɗe baki, na sahuru. Kai da Allah subhanahu wataala ya maka wadata, list na zakka, zaka sa komi da komi. Da baka sa komi, kana ce ya saura sati 2, saura sati 1. Wallahi waɗansu bai ringa maka, kuma alama na nifak ne. Ranan da za a ga wata maza ce Ramadan zai fara, zai ji wani haushi ne, kai munafiki kenan. Sai ce ya an fara kuma kenan, yaushe ne aka gama wani? Subhanallah. Amma mumini zai ce masha Allah, alhamdulillah, ga farin ciki, ga komi da komi. Saboda menene? Saboda imani nashi, kuma shi ya san riban da zai ci a cikin wata Ramadan. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.